Na takwas, lafiyayyiyar mace ita ce take yin inzali mai malalowa fari fat kamar madara kuma mai sanyi da maiƙo a cikinsa. Takan kawo shi cikin kowane minti 2 in ana cikin yin jima'i da ita.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Alamomi 10 na mace lafiyayyiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi bidiyo yadda muka kawo muku alamomin lafiyayyen ɗa namiji, wanda a wannan bidiyon muka jero muku alamomi guda 10 na cikakken lafiyayyen namiji wanda kowace mace take da burin samu. Kuma a wannan bidiyon muka yi muku alƙawarin cewa za mu kawo muku alamomin lafiyayyun mata a bidiyon da za mu yi a nan gaba. To yau ga shi cikin ikon Allah mun cika wannan alƙawari. Za mu kawo muku waɗannan alamomi na cikakkun lafiyayyun mata. Sai ku kasance da mu a cikin shirin. Sannan kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Sannan a yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa sauran social media. Ga waɗannan alamomi guda 10 na lafiyayyar mace, za mu lissafo su kamar haka. Na farko, lafiyayyar mace ita ce wacce take ɗauke da damshin farji wanda a Turance ake kiransa da flora. Wannan damshin farji shi ne tarko kuma mai tsaron gidan farji da ke kame duk wata cuta da za ta cutar da farjinta, sai ya kame ta ya kashe ta. Na biyu kuma shi ne lafiyayyar mace ita ce da zarar ta ji zantuka na motsa sha'awa, za ta ji sha'awa ta motsa mata, kuma farjinta zai jiƙe da ruwa. Alama ta uku shi ne lafiyayyar mace ita ce take ɗauke da cikakkiyar sha'awa a lokacin da ta ga mijinta ko ta ga namiji, ko da bai taɓa ta ko taɓa shi ba. Alama ta huɗu shi ne lafiyayyar mace ita ce take fitar da wani ruwa mai kamar majina bayan ta gama al'ada, musamman in ita budurwa ce ko marar aure. Wannan ruwan mai kamar majina ba na ciwo ba ne, hakan yana nuna cewa tana sake yin ƙwayaye ne, wanda a Turance ake kiransa da ovulation.
Waɗannan ƙwayayen suna mutuwa ne
saboda ba namijin da ya kusance ta da zai ba ta ciki. To idan suka jira ƙwan namiji bai zo ba, su ne suke fitowa kamar majina-majina bayan sun mutu. Na biyar kuma shi ne lafiyayyar mace ita ce take jure adadin jima'i ko da sau 7 ne a kowane dare ɗaya, ba za ta ji ya ishe ta ba. Na shida kuma shi ne lafiyayyar mace ita ce take cike da farin ciki da annashuwa da zarar ta ga mijinta. Hakan yana nuna ba sihiri ko shaiɗanun aljanu a jikinta kenan, ba fushi ba tashin hankali. Na bakwai, lafiyayyar mace ita ce farjinta yake cike da nama dim-dim, ba ƙofa zududu, ba kamar tiyo ba, tusar gaba yayin jima'i, kuma in ana jima'i da ita tana fitar da wani farin ruwa mai ɗauke da maiƙo da santsi mai ɗumi. Na takwas, lafiyayyar mace ita ce take yin inzali mai malalowa fari fat kamar madara kuma mai sanyi da maiƙo a cikinsa. Takan kawo shi cikin kowane minti 2 in ana cikin yin jima'i da ita. Alama ta tara kuma shi ne lafiyayyar mace ita ce take da rijiya gaɓa uku tare da murfinta da kwaɗonta haɗe da mukulli a ciki, wato open and close a cikin farjinta. Ita lafiyayyar mace ta san wannan, Na 10, wato na ƙarshe kenan. Lafiyayyiyar mace ita ce idan mijinta yana saduwa da ita take jin daɗin jima'i da kuma gamsuwa yadda ya kamata. Idan har ya iya jima'in kuma yana da lafiyar yin jima'in yadda ya kamata, kuma take kula da farjinta da jikinta da abubuwan kulawa da suka dace da wuraren don kar ta lalace. Wannan kenan, su ne kaɗan daga cikin binciken da muka yi a kan alamomin lafiyayyiyar mace wadda kowane namiji yake da burin samunta. Allah ya sa mu dace, amin.